A labaran za ku ji cewa matasa sun wawushe abincin da Seyi Tinubu ke rabawa a jihar Gombe. A kuma labaran za ku ji cewa an kama fursunoni biyar cikin 12 da suka tsere daga gidan yarin Kogi. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa harin Isra'ila a Gaza ya kashe mutane 20 a ranar Litinin. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mamlari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Wasu fusatattun matasa sun wawushe abincin da aka yi niyyar rabawa na watan Ramadan a jihar Gombe, wanda rahotanni suka ce ya fito daga wajen ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu. Sai dai na rangadi a wasu jihohin da ke arewacin ƙasar nan, inda yake haɗuwa da mazauna jihohin da kuma shugabannin siyasa wajen buɗe baki. Hakan na ƙunshe ne cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yake nuna yadda matasan ke wawashe katan-katan na kayan abincin daga kan wata tirela da ke tsaye a bakin titi. A kuma hangi yadda matasan ke ɗane kan motar suna ɗauko kayan abincin tare da baiwa na ƙasa, inda su kuma na ƙasan ke yin gaba. Kayan abincin sun haɗa da buhunan shinkafa da sukari da mai da kuma gishiri. A wani labarin kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta karɓi ƙorafi da wasu daga cikin mutanen yankin Kogi ta Tsakiya suka kai mata, inda suke buƙatar hukumar ta shirya musu zaɓen kiranye ga Sanata Natasha Akpoti daga Majalisar Dattawa. Wata mai suna Charity Ijese ce ta miƙa ƙorafin a madadin 'yan mazaɓar a ofishin hukumar da ke birnin Lokoja a jihar Kogi. Sannan babban sakatariyar hukumar a jihar, Ms. Rose Anthony, ta karɓi ƙorafin a hukumance. A cikin takardar ƙorafin sun rubuta cewa suna buƙatar hukumar INEC ta sanya hannu akan ƙorafin halastattun masu kaɗa ƙuri'a na mazaɓar Kogi ta Tsakiya domin a yi wa Sanata Natasha Akpoti kiranye kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A ranar Lahadi ne wata tankar man fetur ta fashe a garin Kontagora da ke jihar Neja, lamarin da ya jefa firgici a zukatan mutanen yankin da masu motoci. Sai dai ba a samu rahoton wani wanda ya mutu ba a fashewar, wanda ta afku a gidan man AA Rano da ke daura da babban asibitin Kontagora. Wani gano ya ce tankar ta kama da wuta, sannan baƙin hayaƙi ya turnike, amma tankar ce kawai ta ƙone. Daraktan yaɗa labarai na hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja, Hussaini Ibrahim, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce jami'an kashe gobara sun isa wurin da wuri domin hana gobarar faɗaɗa, sannan ya ce babu wanda ya rasa ransa. Hukumar kula da gidajen yari ta ƙasar nan ta ce ta sake kama fursunoni biyar cikin 12 waɗanda suka tsere da gidan yarin da ke jihar Kogi. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Abubakar Umar, ya fitar, inda ta ce sun samu nasarar sake kama mutanen ne tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro. Abubakar ya ce muƙaddashin kwantarola na hukumar ya bayar da umarnin yin cikakken bincike kan yadda fursunonin suka samu tserewa. Ya kuma ce tuni aka aika ƙarin jami'an tsaro da sauran gidan yarin da kuma dukkan gidajen yarin da ke faɗin ƙasar nan don kaucewa afkuwar irin haka a gaba. Lamarin da ya faru ne da sanyin safiyar ranar Litinin, inda wasu fursunoni 12 daga sashen waɗanda ke jiran yanke musu hukunci suka samu hanyar da ta kai su ga tserewa daga gidan yarin. Da ƙetare, jami'an kiwon lafiya na yankin Falasɗinu sun ce harin Isra'ila na ranar Litinin ya kashe sama da mutane 20 a Gaza. Wannan yana zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan sojojin Isra'ila sun kai wani hari a babban asibiti da ke Khan Yunis, inda suka kashe aƙalla mutane biyu, ciki har da wani babban kwamandan Hamas da wani hadimin sa. Ana tunanin babban kwamandan Hamas ɗin na cikin jagororin siyasa na Hamas biyu da suka rage a Gaza. Isra'ila dai na ci gaba da kai zafafan hare-hare ta sama da ƙasa a Gaza, sannan kuma ta hana shigar da magunguna da sauran kayayyakin buƙata zuwa zirin. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku ci gaba bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.